Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Mai tambaya take cewa malam, mace ce ta yi wa mijinta laifi.
Na'am.
Suka ɗan samu saɓani haka. Sai ya ɗau fushi har ya rubuta takardar saki uku. Amma bata sani ba, shi kaɗai ya sani daga shi sai Allah. To kuma ƙarshe sai bai ba takardar ba, amma wannan sakin yana nan a rubuce.
Na'am.
Har sai bayan wata 3 haka, bayan ya janye, sai kuma ta zo bayan wata 3 sai ta ga takardar na ya sake ta, to ya sake yake?
La ilaha illallah. Ya yi ta'adi. Idan mutum ya rubuta takarda saki ɗaya ko saki biyu ko saki uku, sai ya ce da matarsa ungo, ta ce me ya ce duba, sai ta ki dubawa ko ta ƙona takarda, to bata saku ba. Kaga da ya danka mata ungo, ta me ya ce duba, ta ki duba sai ta ƙona ko ta yaga ta gutsu gutsu da ita, to bata saku ba, tana nan a matarsa. An gane? Sai ya rubuta saki uku ko saki ɗaya biyu, sai ya ajiye akan matashinsa. Kullum tana kallon ta, dama bata iya karatu ba, ta ɗauka ta duru duru, bata san komai a jiki ba, sai ta ajiye. An gane? Sai ya ɗauke, bata saku ba. To amma kamar in bai wannan maganar, sai ya ajiye takardar shekara ta ɗaya ma, ba ma wata uku ba ma, shekara ɗaya ma, sai garin karambaninta, shi kuma garin rashin tunaninsa, bayan ya janye a ransa ya manta takarda, sai ta ɗauka tana karanta, to ta saku. Ai dama ya rubuta ya sake ta ai, sai kuma wani abu ya ya ɗan janye, kuma sai ki ɗauke takardar iyaga ko ya ƙona, sai ita kuma ta ɗauka kawai sai ta karanta, ni katako na saki mata ta saki uku. Eh, ba to ta saku, ka ji dalili. Ka ga yau kansa ta yi mutu yau kanta. Ina da dama ta ce da kai wannan takardar ka rubuta mun saki uku, to na gani, shikenan magana ta kare, ta saku, shikenan. Malaman fiqh suka ce ba za ta koma ba abada. Amma a hadisi na annabi, Abu Rukanatu ya saki uwar Rukana a hadisin da Turmuzi ya rawaito shi, babun dalaki. Turmuzi ya rawaito a babun dalaki. Ya saki uwar Rukana sai ya kasa bacci, ya kai ya kawo cikin daren nan ba ya sakin, ka san saki in kai shi kuma dama yana son ta, wasu matsaloli ne suka sa ya sake ta, irasa yadda zai yi. Safiya ta je gun manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, an fa shiga matsala, Allah an halaka. Ya ce me halakar da kai? Gani ga ka. Allah ya ma aikin Allah, baba Rukana na saki, kuma saki uku. Ya ce to me kake nufi? Ce wallahi ma'aikin Allah ne a sakin da ne guda uku a manufata ɗaya ne. Sai ce to ka je ɗayan ne ka mai da ita saki ɗaya. Wannan hadisin shi kaɗai aka samu a hadisan annabi wanda yake maiwa. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, in ka saki matar ka saki uku irin wannan, sai in mayan ma a zaman saki ɗaya. Da aka zo kan Sayyidina Umar bin Khattab, nan fakihai suka koma, masu risala, masu Izziya, masu askari, masu akarabu, masu waye. In ka saki matar ka saki uku a mazauni ɗaya, to su a gunsu har abadan abadan tasu, saboda hukuncin da Sayyidina Umar yayi. Umar ita kuke wasa da sunnar annabi ne, kuna sakin bid'a, saki uku sakin bid'a ne, babu kyau. Kai matar ka lokaci ɗaya saki uku haramun ne, ɗaya aka halatta. Kuma Allah ya sanya saki akan ma baya so a yi sakin Allah, amma tun da ya zama dole za a yi, ya za a yi. Umar ice wallahi da za ku yi baya a gare ni, duk mutumin da ya saki matarsa saki uku a zama ɗaya, ta saku, sai ta je ta yi idda, in ta yi idda ta je ta yi aure, ta auri wani can, wani abu can ya haɗa su, ya sake ta, ta yi idda. To in mijinta na baya ya dawo, in ta ga dama ta aure shi, in ta ga dama ta auri wani. Sabai aka kai aka kawo, aka kai aka kawo, wani ya hararo annabi ba ya mayar. Umar kuma ga abin da ya kuma annabi ya ce a riƙe hulafa'ur rashidina. Umar yana daga cikin hulafa'ur rashidina wanda akwai sanda yi magana ma yanda yi magana haka Allah ya ta Qur'ani. Umar bin Khattab baya tsallake Qur'ani da hadisin annabi. Suka je wannan maganar.
I haka suka yi mubaya, suka ɗora hannunsu. Shi ma ya ɗora hannunsa akan duk wannan. Kun yadda? Suka ce sun yadda. Kun yadda? Mun yadda. Kun yadda? Magana ta ƙare. To wannan su ba iyaye suka ɗauka. Yasa mu kanmu yanzu da za a yi haka, wallahi sai a yi. Ka saki matar ka saki uku zama ɗaya a tare a ce ai wulakanci ne. Annabi yana ɓata rai akan saki uku lokaci ɗaya, kamar wulakanci ne. To da za a tabbatar da haka da mutane ba su yi ba. Amma mutum sai ya gama yi sai kuma wallahi kuskure ne. Kaji wai kuskure, kuskure saki abu. Annabi ya ce abu uku ba a wasa da su. Abu uku in suka fita daga harshen ka sun fita. Farko sakin mace ne ɗaya, na biyu da ita. In ka saki mace ka ce na da ke da wasa nake, ƙarya kake, ta dawo. Sai da kuma wani sakin sabo. Ko da wasa ka ce na da ke, to ta dawo. Domin sanda ka ce ka da ita, babanta, babarta, duk duniya ba ne sai ce ba za ta koma ba, babu shi. In dai sakin raja'i ne, uku aka baka, in kai ɗaya saura nawa? To sai ka ce na mai da ita, to ba wani ko babanta ba zai ce ba za ta koma ba, bai isa ba. Babarta ba ta isa ba, ita ƴan ba ta isa ba, wani a duniya bai isa ba, saboda annabi ne hukuncin. Wa zai tashi hukuncin annabi? Babu shi. To ka ji matsayin, shi yasa annabi ce ba a wasa da saki, ba a wasa da dawowa. Ka ji biyu, ba a wasa da yan tabawa. Bawan kuna zaune da bawan kace na yanta, kace a ƙarya kake. Ya yanta. Abun nan uku annabi ce ku kiyaye, kar ku wasa da shi, haƙƙi ne na Allah a ciki. To ka ji dalili. Allah ya samu dace, Allah ya saka muku da alheri, Allah biya bukatunku, Allah ya faranta muku. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasi al-a'fa'i, ya arhama du'afa'i, ya rafi as-sama'i, ya sari al-jazai, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kasuru al-wafa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashkuru, ya madhkuru, ya ma'rufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Allah ya kaddara muku ganin annabi Muhammad. Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ka sa mun dace. Allah kar ka sa mai tuntuɓe ko da ƙwaya zarra. Dukkan musulmi wanda yake son annabi, Allah ƙara maka wannan annabi. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa ko mun dace. Allah ka yi mana rahama, ka yi mana afuwa dan alfarman manzon Allah alaihi salatu wassalam. Rabbana innana amanna wa ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa'inda duk suke cewa ai musu addu'a, Allah ka biya bukatu, Allah ka sada su da alkhairi, Allah ka sada su da biyan buƙata, Allah ka faranta musu gaba ɗayan ku na Allah ya muku albarka, Allah ya sada ku da alkhairi. Iyaye Allah ka musu lafiya, Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya. Wanda suka rasu Allah ka cikan su, Allah gafarta musu, Allah ka musu rahama. Jihar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, unguwannin mu Allah ka sa zaman lafiya, dukkan abinki Allah ka raba mu da su. Waɗanda duk suka rasu Allah ka musu rama. Ƴan mata samari Allah ka aurar da su, samarin Allah ka ba su kuɗin aure, Allah ka ba su kuɗin aure, ƴan matan ka ba su mazaje nagari, zawarori Allah ka aurar da su, mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya, wanda suke nema ba su da shi Allah ka ba su, masu yi Allah ka ruƙa musu, wanda yara suka kan gare Allah ka shiryar da su, Allah ka miƙar da su, Allah ka daidaita su, alfarman manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Amin. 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 Masha Allah, masha Allah. Sannu.